Babbar barakar dai ta kunno kai ne a jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano, jam'iyyar da ta sha ƙwarbai kafin ta ƙaraso kan kujerar mulkin Kanan. Da wasu jigajigan gwamnatin Kano, cikin su har da sakataren gwamnatin Kanan. A halin yanzu dai a iya cewa jam'iyyar ta dakatar da su. A makonnin da suka wuce ne dai aka fara ganin rarrabuwar kai tsakanin 'ya'yan jam'iyyar, inda wasu ke kalubalantar salon jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mutumin da ake gani shine silar tabbatuwar wannan gwamnati. Shugaban jam'iyyar NNPP na Kano, Hashim Suleiman Dungurawa, ya shaida cewa abubuwan da suka faru har ta kai ga an ɗauki matakin dakatar da sakataren gwamnatin na Kano Baffa Bichi da kuma Injiniya Muhammad Gwal, wanda shine kwamishinan sufuri na Kano, abubuwan ne suka citira. Dungurawa ya ce jam'iyya dai ta samu bayanai bayan binciken da aka gudanar cewa mazaɓinsu da ƙananan hukumominsu kuma shiyar Kano ta Arewa, cewa abubuwa marasa daɗi na faruwa game da waɗannan mutane, kuma sun bi dukkanin diddigin abin da ya faru domin dai tabbatar da abubuwan da ake zargin su a kai, kuma a cewar Dungurawa sun tabbata.
Mu ai dan mu ne, don kaza ta taka ɗanta, ai ba tabbata san sabon so da yake ta koya min karatun duniya. Darasin zai fito ne bayan binciken da aka kammala da kuma da hukuncin da aka ɗauka, shine zai bayyana masa irin darasin da ya ɗauka. Ba ai dama ni da jam'iyya kake magana. Ɗaukar wannan mataki domin kusan shi ne abin da ake yayi, shi mutanen jihar Kano suke buƙata. Domin jam'iyyar NNPP kowa ya san kabilar jam'iyya ce a yankin arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya. Ba wanda ya busa mata da illa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda saboda shi ne ta wata ci gwamna a Kano, ta ci gwamna a Taraba a ƙwace mata, ta ci majalisar tarayya a Taraba, ta ci a Bauchi, ta ci a Katsina, ta ci a Jigawa. Wannan dalili ya sa muke kallon sa a matsayin uba, sun wanda ya samu mana aiki ne. Isa muke da kishin sa, sai muke ganin sa daraja fiye da tunanin kowa. Yayin da su wani mutane suka zakalkale wajen tura mutane ci mutuncin sa da bakin su, kuma a ci mutuncin sa a baki da bakin su, kuma su wulaƙanta gwamnati, sannan ba sa zuwa al'amuran tarurrukan jam'iyya, abubuwa marasa daɗi kala-kala wanda yana da alaƙa da yanayin jam'iyya da cin mutuncin jam'iyya. Wannan shi sa matakin mazaɓa na wannan mutane suka rubuto wa local government, local government ta rubuto wa na shiya, shiya suka rubuto wa jiha, mu kuma jiha muka zauna muka ɗauki wannan matakin ya dakatar da su kafin mu ci gaba da faɗaɗa bincike ga abin da ya kamata a ɗauka. Shi ne na ce maka a tarihin duniya wa ka taɓa ji ya ce shi ba shi da gaskiya ko ba shi da mutunci ko ba shi da kirki ko shi bai kyauta ba? Ai sai dai mutanen gari waɗanda suke mu'amala da shi su faɗa halinsa ko wani kirki ko akasin haka. Saboda haka ai ba a buƙatar shaidarsa ko ba a buƙatar maganarsa. Magana ake ta abubuwan da suka faru, mu ba da ka muke zaune ba ko ba abubuwa aka juye mu ba. Abubuwan da suke faru a matsayin mu na ƙabilai, da su muka auna, da su suka auna, da su aka tabbatar da su, kuma aka yi masa hukunci wanda ya dace. Mu idan jam'iyyar mu ta dare gida biyu, a littafi ne karatu ake yi, amma ba haka ba ne ne rage ne sai ka ce wani dangaren su daga sun tashi daga aiki. Dan kana faɗa sunan masu zuwa talaka faɗi saboda ka san shi a musiba. Bincike aka ce za a yi. Bincike ya danganta, za a iya yin sa a mako ɗaya, za a iya yin sa a mako biyu, Allah ne kuma san lokacin za a kammala. Ai shi problem kafin ya faru ne ake cewa to ka jije mata ya fita kenan. Mu ai dan mu ne, don kaza ta taka ɗanta, ai ba tabbata san sabon so da yake ta koya min karatu. Darasin zai fito ne bayan binciken da aka kammala da kuma da hukuncin da aka ɗauka, shine zai bayyana masa irin darasin da ya ɗauka.
To amma wannan bai shafi mukaminsa ba kenan.
Ni Dr. Hashim Suleiman Dungura, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano. A wannan rana mai albarka ya 4 ga wata muke ba da sanarwar dakatar da sakataren gwamnati Buba Bichi daga jam'iyyar NNPP da shi da Muhammad Dubal, kwamishina sufuri. Muna dakatar da su bisa keta alfarmar jam'iyya da keta alfarmar jagoranci da keta alfarmar gwamnati. To muna ganin ba za mu yi wasa da irin wannan ba, shine muka ɗauki wannan mataki. Muna godiya mazaɓunsu da suka kawo mana wannan takardu a rubuce. Local government ta tabbatar mana, ofishinmu na yankin Kano ta Arewa da ke duka sun fito daga wannan yanki ne, shi ma wannan ofishi mai albarka ƙarƙashin jagorancin Alhaji Usman Danbatta shi ma ya tabbatar mana da wannan. A matsayin mu na shugabannin jam'iyya a jihar Kano, ba mu da matakin da ya wuce mu ɗauka illa mu biya wa'ancan mutane da suka ba mu shawara ingantacciya, kusance su ne abokan aikin mu. Muke dakatar da wa'annan mutane daga yau 14 ga wannan wata mai albarka na Oktoba har sai mun ga bincike a kansu. Na gode, salamu alaikum.
A daidai lokacin da sanarwar dakatarwar tasu ke ɓalla, sai gashi gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya jagoranci sulhu tsakanin 'ya'yan jam'iyyar, ciki kuwa har da Baffa Bichi. Sai dai Dungurawa ya ce ba shi da wata masaniya game da sulhun da aka yi kafin dakatar da su. Sai dai wata sanarwa da kakakin gwamnatin Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya wallafa a shafin sa na Facebook ta tabbatar da gudanar da wani zaman sulhu a daren jiya Talata. Ya bayyana cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya jagoranci zaman sulhu Tsakanin ɓangarorin jam'iyyar NNPP da ke da saɓani da juna da kuma Baffa Bichi da kuma Hamza Mai Fata Bichi, ɗan takarar shugaban jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar ta Bichi. Sai dai zaman sulhun da aka yi ba shi da alaƙa da dakatarwar da jam'iyyar ta yi wa Baffa Bichi. Bisa dukkanin alamu dai sulhu ya tabbata bayan da kakakin majalisar dokokin Kano Jibrin Ismail Falgore ya jagoranci sauran jagororin majalisar zuwa wajen gwamna Abba Kabir Yusuf domin dai aiwatar da wannan sulhu a karan farko, a cewar Sunusi Dawakin Tofa. Bayan taron ne dai Baffa Bichi ya miƙa godiyarsa bisa saka bakin gwamna da yi sulhu, inda kuma ya alkawarin warware saɓanin da ke tsakaninsa da ɓangaren da ba su shiri a mazaɓar tasu ta Bichi da sauran ƙungiyoyin da ke sukarsa. Daga bisani dai Baffa Bichi, kamar yadda sanarwar ta ce, ya tsame kansa daga gangamin Abba Tsaya da Kafarka da ke neman gwamnan Kano ya daina yin biyayya sau da kafa ga jagoran na NNPP na ƙasa kuma tsohon gwamnan na Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mutumin da ake gani shine silar tabbatuwar wannan gwamnati.
Amma zancen a ce ƙungiya ta ce ni na kafa ta, ai ni zan kafa, ba zan ɓoye ba. In ni zan kafa, ni kowa ya san Baffa Bichi jarumi ne, ba mahalukin da nake jin tsoro duniyar nan. Idan zan kafa ƙungiya, zan fito da ita, zan fito in ce na kafa. Ai yanzu gashi na fara na ce 1 to 10 10 ƙungiya ta ce, kuma duk wanda yake siyasa a Najeriya ya san ta a dukkan jihohin arewacin Najeriya. Amma maganar wata ƙungiya ba da yawo na ake ba. Ai kamar yadda na faɗa a farko, na riga na yi wa mai girma gwamna mu baya, duk yanda yake so haka zai, kuma an daidaita.
Kuma ina gode mai girma gwamna domin ya cika shugaba, domin inda shugabanci yake, idan ka ji ana ‘'ya'yanka ko yaranka suna ɗan wasu abubuwa waɗanda bai dace ba, haka ya kamata a kirawo a warware. Kuma in ka lura, ba wai namu ba, duka gabaki ɗaya kusan a watan na aiki mai girma gwamna kenan, domin nasarar jam'iyyar nan da nasarar mu a jihar Kano da kuma abin da za mu tinkara nan gaba insha Allah. Yau mun zauna mun warware duk abin waiwai ne, kuma yau kowa ya faɗi abin da ke zuciyarsa gwargwado, kuma an yafi juna, kuma za mu zo mu ci gaba da aiki tare kamar yadda muke yi tare a baya. Kuma in Allah ya yarda, wannan sulhun da mai girma gwamna ya yi, in Allah ya so ya yarda, daga nan har ila masha Allah.
Ya kamata su hanzari wajen cimma burin sulhu a matakin wannan jiha tamu mai albarka ƙarshen jagoranci da girma gwamna.
To alhamdulillah, wannan shiri fikira ce ta shugabanmu Right Honorable Speaker Jibril Ismail Falgore. Yau cikin ɗimuwa da damuwa, bayan mun gama zaman majalisa muke tattauna abin da ya shafi gwamnatinmu da jam'iyya. Don haka ya tarkato mu shugabannin majalisa, bisa yarda da sahalewa ta 'yan uwanmu ragowar 'yan majalisa, muka zo muka sami mai girma gwamna da matsaloli wa'inda muke ji da wa'inda muke gani. Muka roƙe shi da lalle a ɗau mataki na kashe wannan.
Bayanai dai da aka tattara sun nuna cewa rikicin dai baya rasa nasaba da yadda wasu 'yan majalisun jihar Kano suke zargin sakataren gwamnatin na Kano Bichi da kankame lamarin da suka shafi jam'iyya ba tare da sanya su a ciki ba. Wasu 'yan majalisun dai sun koka da yadda Baffa Bichi ke kin saka mambobinsu cikin ayyukan gwamnatin Kano, ballantana ma a saka su a cikin lissafin yanke shawara kan wani mataki da ya shafi jam'iyyar. Wani batu kuma da ya bullo kan rikicin shine na fitar da 'yan takarar shugaban jam'iyya a ƙananan hukumomi, inda aka zaɓi Hamza Mai Fata mai biyayya ga ɓangaren Ahmad Garba Bichi a matsayin ɗan takarar shugabancin NNPP a ƙaramar hukumar ta Bichi, yayin da aka baiwa Ado Abdu Bichi daga ɓangaren Baffa Bichi sakataren ƙaramar hukuma na NNPP. Al'amarin dai bai yi wa Baffa Bichi daɗi ba, kasancewar tun lokacin da aka lura cewa ya tsame kansa daga shiga harkokin NNPP har ma da ƙin zuwa tarukanta. Sannan akwai wasu magoya bayan da aka lura suna tallata tafiyar Abba Tsaya da Kafarka, abin da ke nufin gwamna Abba Kabir Yusuf ya koma cin gashin kansa ba tare da yayi wa tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso biyayya ba. Kuma wannan na ɗaya daga cikin zarge-zargen da ake masa cewa shi ya assasa gangamin, al'amarin da Bichi ya tsame kansa daga ciki. A yammacin Litinin ɗin da ta gabata ne dai shugaban majalisar dokoki na Kano da sauran 'yan majalisun Kano suka ga buƙatar su kira taron sulhu domin dai sasantawa tsakanin Baffa Bichi da Mai Fata, wanda tsohon ɗan majalisa ne a nan Kano.
Bayan nan ne dai kuma tawagar ta ɗunguma zuwa ga wajen gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda ɓangarorin suka yi jawabai na nuna sun samu sulhu a tsakaninsu. Sai dai ga manazarta al'amuran yau da kullum sun fahimci cewa a wasu jawabai da Baffa Bichi ya yi shine yana da matsala da jagorancin Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda jawabinsa ya nuna cewa gwamna ne jagoransa kuma shine ya naɗa shi, a don haka idan gwamna ya nemi ya yi sulhu da kowa zai yi. Bayan wannan ganawa da gwamnan Kano ne kuma sai jam'iyya ta fitar da sanarwar dakatar da Baffa Bichi da Muhammad Gwal, wanda makusanta ne ga sakataren gwamnatin na Kano. A Kano ne dai kawai jam'iyyar NNPP wadda Rabi'u Musa Kwankwaso ya wa takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023 take da kujerar gwamna a faɗin Najeriya. Ko da cikin wancan mako ma da ya gabata, an gano wasu 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP a mazaɓar Ƙofar Mata, inda suka maka kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Kano a gaban kotu kan zargin kankane komai a mazaɓar.
Sunana Sale Idris Bello, kuma ni ne lauyan waɗannan 'yan takara da suka nuna sha'awarsu suka sayi fom ɗin da jam'iyyar NNPP ta kira da suna "Mun gani muna so", fom ɗin na gani ina so, na za su tsaya takara ta kansila a ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye a ƙarƙashin mazaɓar Zango. To ni ne lauyansu. Abin da ya faru, kamar yadda suka sanar da ni, kowannensu yana da membership card, wato katinsa na cewa shi ɗan jam'iyyar NNPP ne. Sannan kowannensu ya biya ₦50,000. Sun kawo min receipt da suka biya, wato cewa sun sayi fom na nuna sha'awarsu na za su yi wannan takara ta kansila. To kuma ita uwar jam'iyya ta jiha ta ba da wasu sharuɗa da ƙa'idoji da za a kafa kwamiti na mutum tara, wanda shine zai tantance dukkan kansiloli, dukkan waɗanda za su tsaya takarar kansila a mazaɓu. To sai suke ganin shi mai girma kwamishina Yusuf Kofar Mata, kwamishina na ilimi mai zurfi, kamar ya musu abin da suke ganin ba daidai ba, cewa a ganinsu ya yi musu kutse, ya yi katsalandan a cikin wannan kwamiti, a inda ya ƙaƙaba ɗan takara su ba tare da an nemi jin ta bakinsu ba, ba a yi maslaha ba, ba a tsaya an yi zaɓe ba, aka ce kawai ga wanda aka fitar. To suna zargin cewar abin nan ba a yi musu adalci ba. Wannan shine babban dalilin da ya sa suka zo suka nemi mu rubuta wannan korafi zuwa ga uwar jam'iyya ta jiha.
Yanzu haka kun rubuta korafin kenan?
Eh, mun rubuta korafi, mun tura uwar jam'iyya, mun tura kuma masu ruwa da tsaki a jam'iyyar NNPP, kama daga ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye, jihar Kano, har ma ƙasa baki ɗaya.
Mu ɗauka wannan korafin da kuka tura ba a yi abin da ya kamata a kai ba. Menene next move ɗinku?
Kafin mu ɗauka, mu muna da cikakken nutsuwa cewar masu ruwa da tsaki da kuma shugabanci na jiha na ita wannan jam'iyya ta NNPP, idan suka ga takardar korafinmu, za su yi abin da ya dace.